Wa aka kawai ana zaune lafiya, wayan je an kirkiro wa mutane wa national anthem. Eh, billahi allazi la ilaha illa, ko su da suka taru suka yi wannan dokar, billahi allazi la ilaha illa huwa, yanzu kaso 10 daga cikin su ka tare takwas ka mame su, ka ce mutum ba zai matsa nan da can ba sai ya karanta national anthem ɗin nan, wallahi talla za ka sha mamaki. Eh, haka kawai. Shi yasa kaga Annabi ya faɗa cewa daga cikin abin da za a samu na matsaloli in ya tafi, da ya ce ma min nabiyin, babu wani annabi ba asahu Allahu fi ummatin qabli, wanda Allah ya turo shi kafin ni, illa kana lahu min ummati hawari, yana da yan kundin bala, yan gane kashe ni akan addini, wa ashabun ya'khuzuna bi sunnatihi, yana da ɗalibai waɗanda suke riko da karantarwarsa. Summa innaha takhlufu min ba'dihim khuluf, bayan wa'ancan na ƙwarin sun wuce, yan baya in suka zo daga baya, quluna ma la yaf'aluna wa yaf'aluna ma la yu'mar, su aikata abin da ba shi aka ce su yi ba, su yi abin da ba shi aka ba su umarni ba. Yanzu dan Allah, kai yanzu sai an faɗa maka a Najeriya cewa wai national anthem. Allah ya saka muku malami. To kuma muna ba mutane shawara, musamman masu neman aiki yanzu, ka yi ƙoƙari ka shiga ɗaki ka rubuce shi, ka biya shi kamar yadda kake biya fataha ƙwarai. Don wallahi in ka je neman aiki yanzu, in ba ka yi sa'a ba, wallahi akan national anthem ɗin nan za su kayar da kai. Kana iya cin komai in an ce to rero shi, eh, ba ka yi taken ƙasa ba, sai a ce baka da kishin ƙasa kai ba. Sai a ce ba ɗan ƙasa na gari ne kai, tun da kai shi kenan disqualify. Eh, dan Allah ka kalla a gani. Shi yasa Allah ya ji Kamal Albani ce duk karatunka in ka baro wata ƙasa ka zo Najeriya, to sai ka sake sabon karatu. Ka gani? Dan Allah yanzu national anthem shine matsalar ɗan Najeriya. Eh, a gani? Haka Allah ya kiyaye. To kaga wayancan shugabannin kenan. Wa rawat Tabari, al-Imam Tabari ya rubuta qissata kitabati tarikh al-hijri, tarihi na hijira, wa fiha, a cikin ta, anna Umar istashara sahaba, ya umarci sahabbai, min ayyi yawmin yakunu al-bada'u, to wai daga wani wuri ma za a fara. Kun san hijiran nan yanzu fa da muke faɗa ba, da aka zo babu maganan kwanan wata na musulunci, ya za a yi? Zaunawa fa aka yi ta tattauna ya za a yi, kuma a ƙarƙashin gwamnatin sai na Umar ne fa. Wasu suka ce a fara daga wata kaza, wasu suka ce a fara daga wata kaza, wasu suka ce a fara daga wata kaza. Daga ƙarshe fa ashara Aliyu biyomil hijrati, sai na Ali ya ba da shawara cewa a fara daga hijira. Fa fa'alahu Umar, Umar iyadda aka fara daga me? To hatta maganan watannin musulunci da aka zo, daga wani wata ne sabuwar shekara ta musulunci ya kamata ta fara, haka aka yi, aka yi ta tsatsara abubuwa a musulunci fa duka da sai shawara su sai da na Ali ake tafi. Amma wai duk ai wannan zaman sai ya ce maka wai sai na Ali yana kallon su a matsayin munafukai ne, munafukai ne. Ha gani? Walan shi yasa ni ina mamaki ma dan shi'a in ba bai da kunya ba ma, wallahi tsabar ragin rashin mutunci da rashin kunya ne waɗan shi'a dan ka ce mai kafiri ko ka faɗi wata magana banza akan shi yazo yana jin haushi. Saboda mu ba fa mu yake tuhuma ba fa, mu da mu yake tuhuma yanzu da sauƙi sai mu ɗauki kitsin, to mu da kai ne, ka faɗa mana mun yi me, mun faɗa maka shi kenan, hadihi bitilka. A'a, shi fa sahabbai yake da tuhuma a kansu ba. To kai kana da tuhuma kan sahabbai, kai kuma ana da tuhuma akan ka, sai abu ya zama matsala? Ai bai kamata ya zama matsala ba. To shine ya ce walamma arada Umaru wada ad-diwan, yayin da sai na Umar yayi ƙoƙarin ya tsora diwani, qala lahu Ali wa Abdurrahman bin Auf ibda bi nafsika. Wato yana so ya sanya tsari a gwamnati wajen ya za a dinga biyan ma'aikata. Sai na Ali yake ce masa, Abdurrahman bin Auf ya ce ibda bi nafsika, to ka fara da kanka mana. Qala, sai ce balla abda'u bi ammi rasulillahi, sai ce a zan fara da ammin Annabi ne, shine Abbas. Thumma al-aqrabu, sannan sai na kusa. Thumma al-aqrabu, sannan sai nawa?
Thumma al-aqrabu fal aqrabu, sannan sai na kusa, sannan sai na kusa. Thumma alhaqa bi ahli Badrin arba'atan, sannan sai ya riskar da mutanen Badar mutum huɗu, min gairi ahliha, waɗanda su ba sa daga cikin mutanen wato Badar ɗin. Sai ya fara da ainihin wato su ne wa? Alhassanu wal Hussein, al'imamu Hassan da al'imamu Hussein, saboda ba sa daga cikin ‘yan Badar. Ko? Shekara nawa ka yaƙin Badar? Ko da suka zo duniya an riga an yi waƙi a Badar. Shekara ta nawa ne bayan hijira? Eh, shekara ta nawa? Ta biyu. To, ya kaga shekarar watakila aka haifi al'imamu Hassan, shekara ta uku bayan hijira aka haifi al'imamu Husaini. Kaga lokacin da suka zo duniya kenan, ba su ma san me ya faru a Badar ba, sai dai idan an ba su ainihin wato labari. Shi kuma Allah subhanahu wata'ala ka'idar da ya kawo a Ƙur'ani cewa i wa malakum, mai isa minku Allah tunfiqu fi sabilillahi, idan aka ce ku cire dukiya ku ciyar saboda addinin Allah ya ci gaba, ba za ku yi ba. Sai ike cewa walillahi mirasus samawati wal ardi, saboda gadin sama da ƙasa ba na kowa ba ne, na Allah ne. Saboda daga ƙarshe in ma ka ƙi, Allah zai baje duniyar ya tashi kowa da kowa, daga ƙarshe ba wanda zai gaje da sai Allah. Shi yasa ya ce wa andirhum yawmal hasara idh qudiya al-amru wa hum fi ghaflatin wa hum la yu'minun. Awa mutane gargaɗi da kashedi da ahir da bakin ciki, wannan ranar tana zuwa. Idh qudiya al-amru, lokacin da ita kanta mutuwa za a kashe ta, wa hum fi ghaflatin wa hum la yu'minun. Allah sai ce inna nahnu narithul arda wa man alaiha, mu ne za mu gadi ƙasa da wanda ke bayan ƙasar, saboda akwai alwarisun da la mawrusa lahu, mai gadon da ba wanda zai gaji shi, shine Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa ya ce walillahi mirasus samawati wal ardi, gadan sama da ƙasa ba na kowa ba ne, na Allah ne. Sai ce la yastawi minkum, ba zai zama daidai a cikin kuma man anfaqa, wanda ya ciyar da dukiyarsa, min qabl al-fathi wa qatal, gabanin fatahu Makka ya yaki. Ta sai ka lissafa ka gani, ko da aka yi fatahu Makka a shekara ta nawa aka yi shi? A shekara ta 8. A shekara ta 8 an haifi Sayyidina Hassan yana da shekara, hijira na da shekara 2, al'imamin Hussein yana da shekara 3 aka haife shi. Kaga lokacin Sayyidina Hassan bai wuce shekara 6 ba, Sayyidina Hussein bai wuce shekara nawa ba? 5. To Allah sai ya ce la yastawi minkum man anfaqa, ba zai daidai a cikin ku wanda ya ciyar da dukiyarsa min qablil fati, gabanin ay fatahu Makka, wa qatal, yayi yaki ko, ulaika a'azamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'd wa qatalu. Dole wanda suka ciyar da dukiyarsu kafin fatahu Makka suka yi yaƙi, darajar su a gurin Allah ta zarce ga waɗanda suka ciyar da dukiyarsu suka yi yaƙi bayan fatahu Makka. Amma Allah subhanahu wata'ala da yake sarkin adalci ne, sai ya ce amma wa kullan wa'adallahu alhusna. Ba dai aljanna ba ce? Allah ce kowa mun masa alƙawarin za a bashi aljannan, wallahu bima ta'maluna khabir. To shi yasa ku ga nan gurin su kuma mutanen Badar, Allah ya faɗi cewa wala qad nasarakum Allahu bi Badrin wa antum azilla. Allah ya taimake ku a Badar lokacin kuna ƴan kaɗan, ba ku da yawa. So suna daga cikin sahabbai category na farko wajen daraja, in ka cire almuhajiruna, in ka cire al'asharatu almubashshiruna bil janna. Domin ayar da ta zo cikin suratu Ali Imran, Allah ya ba da shaida akan yan Badar duka, ya ce qad kana lakum ayatun fi fi'atayn iltaqata, sai ce fi'atun tuqatilu fi sabilillahi wa ukra kafiratun yarawnahum. To qad kana lakum ayatun da Allah ya ce aya ta kasance gare ku, ko qad kana lakum ayatun fi fi'atayn iltaqata, a cikin kungiyoyi guda biyu da suka haɗu da juna. Allah sai ya ce fi'atun tuqatilu fi sabilillahi, akwai fi'a wacce ta yaƙi dan addinin Allah ya ɗaga. Kaga waɗanda suke ɓangaren Annabi wanda suka taho yaƙin Badar, Ƙur'ani ya ba da shaidar gabaki ɗaya dan Allah suka zo yi. Shine fi'atun tuqatilu fi sabilillahi, fi'at da gabaki ɗayanta dan Allah subhanahu wata'ala ta fito dan ta ɗaga ainihin wato addinin Allah. Shi yasa za ku ga cewa ai suratul Anfali, al-anfalu Shine az-ziyada, ƙari ko wanda yana daga cikin sunayen da ganima take da shi. A nan ne a yaƙin Badar maganar al'amfali izo, tunda bayan an gama yaƙi an samu ganima, wa'annan dattijai da matasa aka zo ana ta ya za'i wannan, suna ganin su suka za. Allah ya ce yas'alunaka anil anfali, suna tambayar ka dangane da ganima ya za'i. Allah sai ya ce qulil anfalu lillahi war rasul, ganima kan Allah da annabo su suke da ta cewa ya za a yi. Sai ya ce fattaqullaha wa aslihu zata bainakum, ku ji tsoron Allah ku gyara tsakaninku. Wa atiullaha wa rasulahu, ku bi Allah da manzon Allah, in kuntum mu'minina, in dai da gaske ne ku kuna da imanin. Sai ya ce innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allah, mu'mini suna inda idan aka ambaci Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan, sai ta ƙara musu imani ayoyin Allah. Wa ala rabbihim, ya faɗi sifar alladhina yuqimuna as-salata, wanda suke tsaye da sallah, wa mimma razaqnahum, suke ciyar da abin da muka azurta su da shi. Sai ce ula'ika humul mu'minuna haqqan lahum darajatun inda rabbihim wa magfiratun wa rizqun karim. Sai ya ce kama akhrajaka rabbuka min baitika bil haqqi, kamar yadda Ubangiji ya fitar da kai daga gidanka da gaskiya, amma wa inna fariqan minal mu'minina lakarihun. Kaga sai mutanen Badar din ne, amma sanda za a fita sai Allah ya ce akwai wasu daga cikin masu imani ba haka suka so ba, saboda Allah da ba ya faɗa cewa kutiba alaikumul qital wa huwa kurhun lakum. Ai kana gane haka yanzu ba maganan yaƙi ba, fita da awama kawai yana kai, ba ma fita da aba, mutane su ba da kuɗin su ma kaɗai dan a gina addini abu ya zama matsala. Ballantana ka ce ma mutum ya fito a zare takobi, yana kallon ƙyallin takobi yana wulƙitawa ta gaban shi, yana kallon an sauke mu wani kai a gaban shi, an cire mu wani hannu, sannan ka ce ya ci gaba da fuskantar wannan bala'i. Wani marin shi ma nan kai ya ga wuta, daga nan zaka name ka rasa. Yayin sai ya ce yujadilunaka fil haqqi, suna tattaunawa da kai akan abin da yake gaskiya ne, ba da ma ta bayyana, bayan ya bayyana, ka annahum yasaquna ila al-maut wa hum yanzurun. Sai ya ce wa idh ya'idukum Allahu ihda ta'ifatayn annaha lakum, ku tuna lokacin da Allah ya muku alƙawarin ɗaya daga cikin ɓangarori guda biyu, tunda Qurayshawa akwai ayarin da suke ɗauke da kayan abinci, akwai ayarin da suke ɗauke da makami suke rako kayan abinci. To su suna so su haɗu da ayarin da ke ɗauke da kayan abinci wanda bai ɗauke da makami. Kaga wajen ɗaukar kwatar mai dukiyar ba sai an sha wahala ba, dan ba sa ɗauke da wa. Amma in an karo da waɗanda suke da makami akwai wa, shine ihda ta'ifatayn annaha lakum, amma wa tawadduna, ko kuna san anna ghayra zati shaukati takunu lakum, wanda ba ta ɗauke da makamin ita kuke so ku haɗu da ita, inji Allah. Allah madaukakin sarki ya ce amma wa yuridullahu an yuhiqqal haqqa bi kalimatihi wa yaqta adabir al-kafirin li yuhiqqal haqqa wa yubtila al-batila walau kariha al-mujrimun. To haka aka yi a Badar. Abin da ya zo ya faru daga ƙarshe, Allah ya saukar da mala'iku suka kawo gudunmawa, musulmi suka samu ainihin wato nasara. To duka wannan waƙi da aka yi, a san da aka yi ta, sayyidina Hassan da sayyidina Husaini ba sa duniya. Wal Husain wa Abadhar wa Salman radiyallahu anhum jami'an. To shine sai malam yake cewa kun ga Sayyidina Umar da ya tashi sai sa aka sanya wajen abin da za a bayar, sai ce in za a fara, a fara da ammin annabi shine Abbas, wanda ke nuna muku yadda sahabbai suke girmama duk wani abu da yake da alaka da gidan manzon Allah. Sannan sai ya ɗauko al'imamu Hassan da al'imamu Husaini, ya ce a ilhaƙin su dawa da mutanen Badar da Abasar da Salmanu da makamantan irin waɗannan. Warawa Ibnu Jarir bi sanadihi an Qais al-Ijli qala an Qais al-Ijli fi qudumi kunuz Kisra, wajen gabato da taskar arzikin Kisra, wa saifihi, da takobinsa, ila Umar. Fa qala Umar.